Ya faru tsakanin shi Sayyidina Ali, babu wanda ya da son zuciya. Kowa ya yi ne a babin ijtihadi, wani ya dace, wani ya kuskure. Wanda ya kuskure a babin ijtihadin sa, Allah zai bashi lada ɗaya. Wanda ya dace, Allah zai bashi lada biyu. Da haka ba wanda ya fito da wannan jama'a aka kashe mutum kusan dubu dubunnai ɗin nan dan wai kawai yana so a kashe mutane, babu wanda ya haka. Shi manufarsa, shi da Aisha sun ce a bar maganan khalifanci har sai an zaƙulo da suka kashe Sayyidina Usman. Ijtihadi ne. Sayyidina Ali ya ce a ai dole a samu wanda zai riƙe mulki, sannan a samu daman a yi bincike a gano an kama su a hukunta su. Kowa ya ijtihadi ai. Da haka ba wani a cikin su wanda yake laifi ba. Manzo Allah ya ce idan alƙalin ijtihadi sai ya dace, yana lada guda biyu. Idan alƙalin ijtihadi sai ya kuskure, yana lada guda ɗaya. Malamai suka ce duk cikin su, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da kuma Al-Hafiz a cikin Umdatul Qari, duka suka ce cikin su ba wanda yake da zunubi, ba wanda yake da laifi a wajen Allah. Kowa yayi ijtihadi ne, wani ya dace, wani ya kuskure. Ba abin ka zo ka tsaya yanzu ka sa wani a gaba kana zagin sa, kana dura masa ashar ba ne saboda yayi fada da wani. Ba fada suka yi ba ai. Duka suna wa addinin hidima ne. Dr. Mustapha Murad kan yaƙin Jamal ɗin nan yayi rubutu a cikin Difa'u Anis Sahaba. Difa'u Anis Sahaba yayi rubutu kusan falle 20 da wani abu wajen warware abin da yake tunanin 'yan Shi'a na cewa ai me yasa ya yaƙi Sayyidina Ali, me yasa ya yaƙi Sayyidina Ali? Ba yaƙan juna suka yi ba, kowa yana so ya tabbatar da adalci, yana so ya tabbatar da abin da yake daidai ne fa. Allah ya sa an fahimce ni.